Wannan saƙon naku ne, mutanen ƙasar Nijar. Eh, da ku nake yi.
Adam A. Zango ya shiga rikicin 'yan Najeriya da Nijar. Aisha Humaira ta fito ta ba ma 'yan Nijar haƙuri. Faɗa tsakanin 'yan Najeriya da Nijar a TikTok. Wannan dai ba shi ne karo na farko da 'yan Najeriya da Nijar ke nuna ma juna yatsa ba gami da har cin zarafin juna a shafin TikTok. Amma wannan ya samo asali ne sakamakon rikicin Hamisu Breaker da Rakiya Musa. Yanda 'yan Najeriya suka fito suna mata dariya da aibanta ta. Su kuma 'yan Nijar suna ganin cewa ɗan Najeriya ya cuci 'yan ƙasarsu. Shahararren jarumin nan Adam A. Zango ya fito ya yi magana gami da ba ma kowa haƙuri da cewa shi rikici farkonsa aka sani, ba a san ƙarshe ba. Ya kuma bayyana karamcin da 'yan Nijar suka masa a yanda yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa barka da azumi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma, mu kenan, Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya. Ina so in ɗan yi jan hankali ne akan 'yan uwana na Nijar da Najeriya. Abubuwan da suke faruwa ba daidai ba ne, saboda an ce in ka san farkon rigima baka san ƙarshen ta ba. Wallahi, although ban san waye fara yin zagi ko wani ba, amma yawancin clip ɗin 'yan Nijar da nake kallo, ina kallon amsa suke badawa. Kenan kaga akwai wanda maybe ya zage su ko ya faɗi wani abu a kansu wanda ba su ji daɗi ba, suke bada amsa. So ina so mu sani 'yan Najeriya, kamar yadda fa muke da sarakuna da malamai da iyaye masu mutunci da 'ya'ya da mata da ƙanne, haka su ma fa 'yan Najeriya nan suke da wannan abubuwan. Ina so ku sani, saboda Bahaushe ya ce mutunci madara ne, idan ya zube ba zai kwasu duka ba. Idan muka zubar da mutuncinmu a gurin 'yan Nijar, to ban san inda za mu je mu gyara shi ba. Saboda maganan gaskiya shine 'yan Nijar suna da matuƙar karamci, ƙarshen karamci. Ni da na rayuwa da su ko kuma nake yawan shiga nake sabgogi da su, ni na ga karamci. Ban taɓa ganin rashin mutunci a gurin ɗan Nijar ba wallahi, tun da nake kusan over 20 years a career ta, ina ga na je Nijar zai kai so 20 ko so 10. Wallahi kullum babu wani ɗan fim ɗin da zai iya ce maka ya shiga Nijar an wulaƙanta shi. In ban da yanzu da aka fara irin waɗannan maganganu na ƙasƙanci, ba su da ilimi kaza, ba su da kaza. Duk yadda kuke tunanin 'yan Nijar, wallahi sun wuce nan. Su ne cikakkun wayayyu, saboda shi wayewa ilimi kenan. Ba wai maganan kawai saboda ka sa kaya mai kyau, ka riƙe waya mai kyau, kana mota mai kyau, kana zuwa clubbing, kana zuwa kaza shine wayewa ba. A'a. In mutum ya sami ilimin yadda zai rayuwar duniya shine wayayye, sai dai ya ra'ayi ya ce ba zan yi yadda mutane suke tunanin yi ba. Don haka, don Allah, don darajar ma'aiki, 'yan uwana 'yan Najeriya, mu daina zagin mutanen nan. Mutanen nan masu mutunci ne, mutanen nan masu karamci ne. Musamman Zabarwa wannan da kuke gani, mun yi rayuwa da su tun farko, wallahi ba su da matsala. In fact, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo mana ci gaba a kasuwancinmu na harkar fim. Don haka, don darajar ma'aiki, mu daina zagin juna, mu riƙa karrama juna, mu riƙa yi wa kowa fatan alkhairi. Na gode.
Daga ƙarshe kuma ga saƙon da Aisha Humaira ta ba ma 'yan Nijar, kamar yadda take cewa.
Wannan saƙon naku ne, mutanen ƙasar Nijar. Eh, da ku nake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, mutanen ƙasar Nijar, ina muku fatan alkhairi tare da fatan Allah Ubangiji ya amshi buƙatunmu baki ɗaya. A cikin wannan wata mai alfarma, watan da babu kamar shi a duk faɗin watanni da muke da su na duniya. Sannan kuma a cikin wannan gari da nake yanzu, garin Madina, garin da babu kamar shi a girma da daraja a duk faɗin duniya. Ina muku fatan alkhairi, mutanen Nijar. Ina zaune a cikin birnin Madina, sai na tuno da wani alkhairin ku a gare mu. Shine na ce bari in muku godiya in kuma yi muku fatan alkhairi. Shekaru 2 da suka wuce a baya mun zo ƙasar Nijar da ni da Sirara da mutane da yawa daga cikin jama'ar mu. Mun zo muka yi kamfen ɗin Bazoum, mun shiga wurare da dama. Ina jin idan ban manta ba, mun shiga state ɗin Nijar sun kai guda bakwai.
Babu inda muka je ba tare da an nuna mana ƙauna, babu inda muka je muka kalli tsangwama ko kuma wariyar launin fata ko kuma a nuna mana kabilanci ko kuma a nuna mana cewa mu nan ba ƙasar mu bace, ƙasar wasu ce. Duk inda muka shiga an karɓi mu hannu biyu. Alhamdulillah, muna alfahari da ku mutanen Nijar. Ba za mu taɓa mantawa da alkhairin ku a gare mu ba. A madadina ni Aisha Humaira da madadin Dauda Kahutu Rarara da dukkan sauran 'yan uwanmu 'yan fim da suke zuwa Nijar su sake, su sakata, su wala, su yi rayuwar cikin girma da arziki, cikin mutuntawa, cikin nuna mana ƙauna. A madadina da madadin gabaki ɗaya 'yan fim 'yan uwana, ina muku fatan alkhairi. Muna godiya a gare ku. Hakika mutanen Nijar masoyanmu ne. Hakika a ƙasashen duniya da muke da su, Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasar da take matuƙar ƙaunar mu kuma take girmama mu. Muna alfahari da ku da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar ku. Allah Ubangiji ya albarkace ku, ya albarkaci rayuwar ku. Allah Ubangiji ya ƙara ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara haɗa kawunan ku. Muna matuƙar godiya a gare ku kuma ina matuƙar yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu da ku a aljanna Firdaus. Dan wani abu a baya kaɗan ya ɗan faru, sai da na wani abu ya ɗan faru da ni a ƙasata, sai da na tuno da ƙasar Nijar. Na ce Allah sarki rayuwa, ga wata ƙasa fa can ma mutum ya je an karɓe shi hannu biyu, ya yi rayuwa cikin girmamawa da mutuntawa. Na ce ya zama wajibi in tuno da ku, in fito in muku wannan fatan alkhairi. Na zaɓi wannan wata da kuma wannan gari na Madina ne domin in muku addu'a a cikinsa. Insha Allahu Rabbi, har in bar Madina ina nan ina yi muku addu'a, ina yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanku 'yan Nijar. Allah ya baku zaman lafiya da kwanciyar hankali da ku da mu ƙasar mu baki ɗaya. Mu ma a namu ƙasar, Allah Ubangiji ya ba mu ikon mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ke ɗaya. Allah Ubangiji ya kawar mana da duk wata fitina da tashin hankali. Allah Ubangiji ya sanya mana so da ƙaunar junanmu, ya cire mana hasada da ƙyashi a cikin zuciyarmu. Ubangiji Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Duk wani abu da zai zama fitina ko kuma tashin hankali a ƙasar mu da ƙasar Nijar da dukkan sauran ƙasashen musulunci, Allah Ubangiji ka kawar mana da shi. Allah Ubangiji ka ba mu dawwammamiyar zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah Ubangiji ka sa mu ibada karɓaɓɓiya. Ramadan Mubarak. Na gode.